Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Dr. Muhsin kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Inda kashi na 23 muka tsaya a cike da jarumta ya duro garin. Ya ɗauke da alƙawarin zai je ya tunkari Uncle Ahmad da batun ko kuma ya kira Sarki Abdulkarim ya sanar mai abin da yake damun shi, don ya fahimci Uncle Yusuf da gaske yake ba zai ba shi auren Siyama ba. Yawwa. Gidan Uncle Yusuf ya fara sauka, ganin ba kowa a gidan sai Khadija da Anta Hajara. Ya jima a nan sai da ya sha kunun gyaɗa mai daɗi wanda Anta Hajara ce ta haɗa mai shi. Fuska cike da yanayin tausayi ya fara shaida Anta Hajara ƙudurin shi na son a aura mai Siyama. Jin haka ya sa Anta Hajara ta bata yi mamaki ba, domin ta daɗe da sanin irin ƙaunar da yake yi ma yarinyar. Ko wannan abin da ya faru da mai ita bata ɗauki zafi da shi ba. Ko da ta gama gidan nata ya yi fushi da shi, haƙuri ta dinga bashi. Jin ta yi shiru ya saka Muhsin ƙara maraicewa kamar ƙaramin yaro. Ka yi haƙuri son, ina ta ƙoƙarin ganin na fahimtar da uncle ɗinka, amma abin ya gagara. To dole sai mun bi abin a sannu, duba da yadda maƙiya suke bibiyar rayuwarku. Ko aurenka da Amira da aka haɗa akwai wata ƙullalla a ƙasa, amma na yi ma alƙawarin insha Allah da Siyama za a ɗaura aurenka. Cewar Anta Hajara don ta san so na gaskiya yake yi mata, sannan tana da yaƙinin baya bin matan banza. Da sauri Hajiya Mariya ta koma da baya jin kamar alamar motsi a kusa da inda take laɓe. Da sauri ta lalubo wayarta da cikin riga ta fara kiran wata namba. Tana jin an ɗaga ta fara cewa, gaskiya mama akwai matsala, anya waɗannan mutanen za su bari burin mu ya cika kuwa? Ban ji me aka ce ba ta katse wayar cikin sauri ta koma faɗinta. Zare ta fara ya tsakiyar ƙayataccen falon na bedroom ɗin nata, wanda ya sha kyau har ya gaji. Tunani take idan har Muhsin ya fasa auren Amira, hakan yana nufin sun rasa damar su ta farko kenan. Ita ma da ta yi wannan tunanin, da ta yi wannan tunanin, amma daga baya ta ga rashin dacewar hakan. Jin wayarta ta ɗauki ringin ta yi saurin dubawa don ganin mai kiran nata. Hajiya Balaraba ce mahaifiyarta, ita ce ta sake kiranta. Bayan ta ɗaga, Hajiya Balaraba ta ci gaba da yi mata bayani akan yadda suka yi da bokansu na son ganin wannan auren ya kasance. Kina ji na ko? Cewa Hajiya Balaraba. Ki sani ya ce dole mu kiyaye dokokin da ya saka mana in har muna son auren su ya tabbata. Jinjina kai Hajiya Mariya ta yi tamkar tana gaban mahaifiyar tata. Haka ta yi ta kora mata bayanin yadda za su yi. Ita ko sai ta ɗauki shawarar mahaifiyarta kafin kowa ya ajiye wayan. Cikin mintunan da ba su gaza 5 ba ta kira wayarta, wayar Laure. Sosai suka tattauna akan lamarin kafin ta sanar da ita zuwanta da yamma. Haka ko aka yi, Hajiya Mariya na fita daga gidan ita ma Amira ta wuce gidan da suke holewarsu ita da Sinizila. Ko da Muhsin ya koma faɗin kaka, nan ma bai ga gilmawar Siyama ba, har sai da ya gaji da zuba idanu kafin ya tambayi kaka, inda take sanar mai ai sun fita ita da Faruk. Wani ƙololon baƙin ciki ya ji ya tsaya a maƙoshin shi, wato ya fara lura take-taken Faruk, so yake ya ɗauke shi sakarai. Shi ko abin da yasa baya so wani ya aure ta, idan ya auri Siyama to wata rana zai iya goranta mata, shi yasa yake so ta kasance tare da shi har abada. Yana cikin wannan tunanin ya ji sallamar su. Faruk ne a gaba sai Siyama na biye bayan shi. Ledoji ne ɗauke a hannunsu wanda yake da tabbacin kayan zaƙi ne. Rai ɓace ya ce, Faruk, ba na hana ka Siyama ta ringa shan kayan zaƙi ba? Ko so kake yi ka lahanta ta? To wallahi ka kiyaye ni, ka ji na faɗa ma. Fu ya fice daga faɗin tamkar wanda zai tashi sama. Kaka, Faruk dukkan su kallon suka bi shi da shi, zuciyarsu cike da mamakin wannan lamarin. Ajiyar zuciya Hajiya kaka ta sauke tana tuno wani abu a ranta. Shi ma Faruk ko zama bai yi ba, ya fice daga istar din. Ita ko Siyama uwar ɗaka kaka ta shiga tana jin babu daɗi a ranta, ganin yadda ya Muhsin ya ɗauki fushi da ita. Wanka ta shiga sai da ta ɗauro arwala kafin ta fito. Safina da Khadija ta gani akan gado suna hira. Kaya ta canza kafin ta zauna tana buɗe ledojin da ta shigo da su. Khadija ta amsa, Khadija ta matsa kusa da ita ganin kayan zaƙi don ita ma Khadija akwai shan zaƙi. Jin kiran sallah ya sa su ma suka ɗauro arwala suka tayar da sallar magriba. Yau ya kama sauran sati 2 bikin Yaya Faruk da Muhsin da Jabir, inda wasu suke murna wasunsu ko akasin haka. Ciki kuwa har da Siyama wacce ta rasa dalilin ta na jin haushin wannan auren. Ko anko cewa ta yi ba ta so, sai Faruk ne ya lallaɓa ta kafin ta haƙura. A cewar ta za a raba ta da Yaya Faruk ɗinta, don ita ba ta Yaya Muhsin take ba, saboda har yanzu ba ta ƙara saka shi a idonta ba. Wannan wata irin ƙaddara ce, cewar Zahra wadda take kallon kawarta.
To ni da ni ina zan sani banda ke? Ai kin san Dr. Musin ya wuce da ajinki. Ke bari ki ji, ɗazu na shiga admin block office ɗin su Oga Haruna, ji kamar ana cewa wai sauran 2 weeks bikin shi. Cewar ƙawar Zahra'u mai suna Aisha. Zahra'u da take kwance saman wata kujera a cikin ɗan madaidaicin ofis ɗin, ta yi saurin durowa ƙasa tana zaro ido waje. Cike da tsoro ta miƙe tsaye tana ƙara kallon ƙawarta ta, ita kaɗai ta san sirrinta. Dan Allah ƙawata, idan kin san wasa ne kike yi min, to ki daina. Idan ko da gaske kike faɗa, to ki gaggawar tayar da ni daga wannan mafarkin mai cike da takaici. Cikin lokaci kalilan sai ga hawaye sun wanke mata fuska. Sosai damuwa ta bayyana akan fuskarta, wanda ta kasa daurewa har sai da ta zubar da hawayen baƙin ciki. Sosai Aisha ta ji tausayin ƙawarta ta, domin ta san irin mugun son da take yi ma Dr. Musin. Amma duk da haka Zahra'u bata karaya ba daga soyayyar da take yi ma Dr. Musin, sai ma ƙaruwa da take yi. Haka rayuwa ta tafiya har wannan satin ya shuɗe, inda satin bikin su Dr. Musin ya kama. Duk da ba wata hidima ta ƙara ta ƙarya aka ɗauka ba, domin su Uncle Yusuf sun ce walima kaɗai za a gudanar a hall ɗin, sai kamu da za a yi, daga su babu sauran wata bid'a. A ɓangaren Hindatu, Ruƙayya, Amira sai shirye-shirye kawai suke yi, duk sun raba IV ga ƙawayensu da abokan arziki. An gayyaci 'yan ƙauyen Kanto, haka su Dadi Muhammad da Hajiya Mariya shiri suke sosai, inda Hajiya Mariya ta dage don ganin an gyara ɗiyarta ciki da waje. Shi ko Dr. Musin tun da ya tafi aka tura shi Maiduguri, inda za su gudanar da wani aiki na tsawon sati 3. Na tsawon wata 3, don haka ya ji daɗin tafiyar domin baya nan za a yi mai wannan ƙaddararren auren. Tun da ya tafi hankalin shi kwance, amma kusan kullum sai sun yi waya da Anta Hajara. Duk wani abu da yake gudana yana samun labari. A ɓangaren Siyama ko ba ruwanta da hidimar kowa, ankon biki ma da aka anso daga wajen ɗinki cewa ta yi bata so, sai Faruk ya ba Khadija ta aje masu kafin ranar yinin biki, kusan kala biyar biyar ya yi musu. Tun da satin biki ya kama, su Anta Aliya suka iso estate ɗin, har sai an kammala hidimar bikin kafin su koma. Kallo ɗaya ta yi ma Siyama, zuciyarta ta cika da ɗimbin mamaki ganin yadda yarinyar ta koma. Duk da daman tana da garin jiki, amma ta ƙara murjiya, fatarta ta yi gwanin kyau. Da dare haka suna hira da Anta Hajara take tambayar ta, wai me ya samu Siyama haka ta yi wani irin kyau kamar wadda take shan wani abu. Sosai gaban Anta Hajara ya faɗi jin wannan tambayar, amma haka ta dake tana bata amsa da akwai yanayin hutu ne, kin san yanzu babu hidimar school, shi yasa jikinta ya murje. Last week sakamakon jarabawan su ya fito. To saboda yayansu baya nan, na dai sanar da shi a waya, amma ya ce a bari ya dawo saboda alhakin hidimar karatunta yana hannun shi. Ita dai Anta Aliya bata ƙara cewa komai ba sai ihun da ta bi ta da shi, amma zuciyarta ta kasa yarda da abin da matar yayan nata ta faɗa mata. Ko da ta je fat ɗin Hajiya Kaka, haka ta yi ta kallon Siyama, duk inda ta yi idonta yana kanta. Gano haka da Siyama ta yi yasa ta saɗaɗe fat ɗin mama, bata ƙara dawowa ba. Sauran kayanta ma na hidimar bikin sai Khadija ce ta kai mata. Anta Aliya tana so ta yi ma Hajiya Kaka magana, amma ganin ana ta hidima yasa ta ƙyale, sai idan bayan an gama sun tattauna akan lamarin. A Sudan kuwa sosai Ummi ta shiga damuwa da tashin hankalin jin wai Amira za a aura ma son ɗinta. Tabbas ta san a cikin wannan abun akwai takwakiya mai rikitarwa. Ta san da gayya aka yi wannan haɗin, amma a kullum tana yi ma ɗanta addu'ar Allah zaɓa ma son ɗinta mace ta gari wacce za ta zamo nutsuwa a gare shi. Da ta sanar da mahaifiyarsa, ita ma ta girgiza da jin wannan haɗin, amma haka ta yi addu'ar fatan alkhairi. Laila kuka ta saka musu, ita sai an kai ta Najeriya wurin su Hajiya Kaka don an yi hidimar biki da ita. Rarrashin ta Ummi ta dinga yi har ta kwantar mata da hankali akan cewa Yaya Muhsin zai zo su tafi tare. Jin haka yasa ta saki ranta tana murnar za ta je gida Najeriya. Amira ko tun da Hajiya Mariya ta fara gyara ta, ta daina zuwa ko ina, a cewar ta gwamma ta nutsu yadda Muhsin zai so ta. Sosai Hajiya Mariya hankalinta ya dan kwanta ganin komai ya daidaita, yanzu ta fara ji a jikinta burinsu yana gab da cika. Dan idan har wannan aure ya tabbata, to sun ƙara samun wasu damar a hannunsu na su ci karensu babu babbaka. Dr. Musin ayyuka sun yi mai yawa a Maiduguri, amma hankalin shi yana kan Siyamar shi. Sosai tunanin yarinyar yake addabar zuciyar shi. Ɗaurewa kawai yake, haka yake ta addu'ar Allah ya sa wata rana ya mallaki Siyama a matsayin matar shi. Duk da Anta Hajara ta sanar mai cewa jarabawar su ta fito kuma ta ci, sosai alƙawarin zai kashe mata kuɗi don ganin ta yi karatu. Maganar da suka yi da Anta Hajara na Uncle Yusuf ya ƙi amincewa da maganar haɗa auren su da Siyama, haka ta sa dole ya haƙura.
Sai dai wani lokaci yakan ji a ran shi cewar komai daren daɗewa Siyama za ta zama matar shi. Duk lokacin da ya yi wannan tunanin sai ya ji hankalin shi ya ɗan kwanta har ya manta da wani auren Amira da za a ƙwaƙuba mai. To masha Allah masoya, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Kada dai ku manta da danna mana like, idan kuma kuna tare da mu to ku ci gaba da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa. Mun gode.